إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kama yadda muka sanar tun jiya, ‘yan uwa sun ga sanarwa, an rubuta cewa maganar Malam Ahmad Guruntum, tsokaci kan maganar Malam Ahmad Guruntum. Abin da aka rubuta kawai kenan akan abin da ya shafi rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To, hakikanin gaskiya, kafin ita maganar da za a yi tsokaci a kanta, shi Malam Ahmad Tijjani Guruntum na jihar Bauchi, kowa ya sani yana cikin malamai da suke da fasaha ta zance na yaren Hausa. Yana da fasahar zance, yana iya yin bayani da isar da saƙo. Wannan ya taimaka masa sosai wajen tarjamar Alƙur'ani zuwa ga harshen Hausa. Kuma hakan ya sa mutane da dama suna fahimtar bayanansa kuma suna bibiya, suna saurare. To, uwa uba kuma malami ne mai wa'azi. Malami ne mai wa'azi, yana da kalmomi na wa'azi na hikima da yake jan hankalin mutane da su da kuma kiransu zuwa ga barin saɓan Allah. To, waɗannan kalmomi nasa na hikima su ma suna tasiri, suna sa mutane suna fahimta kuma ana karɓa sosai, wa'azin nasa yana tasiri. To, saboda haka wannan maganar tasa ta ƙara ƙarfin hatsari, shi yasa maganar tasa take da hatsari. Saboda adadin mutanen da suke biye da shi, saboda maganganu na hikima da suke samu bakinsa. To, duk lokacin da aka ce magana ta yaɗu, masu sauraranta sun yi yawa, to a lokacin ne haɗarinta yake ƙara girma, matuƙar akwai wata matsala a cikin maganar. To, wannan dalili ya sa dolen dole muka tashi ita wannan fitowa, mutane suke mamakinta, me ya faru, me ya faru? To, gaskiya da gaske ne jama'a, abin da ya faru ɗin ba ƙarami ba ne, lallai ba ƙarami ba ne. Kuma kyakkyawan zaton da nake yi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai wannan tsokaci namu kunnan Malam Ahmad Guruntum, ina masa kyakkyawan zaton wato zai karɓi wannan tsokaci matuƙar aka gina shi akan Ƙur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata. Kuma ina masa kyakkyawan zato in ya gane cewa lallai ya yi kuskure a cikin waɗancan maganganu nasa, ina mai kyakkyawan zato zai zauna da bakinsa shi ma ya maimaita irin tsokacin da muka yi akan maganarsa, ko kuma ya janye ta. Da haka mu tafi kai tsaye insha Allah ta'ala. Da haka ba wani kartakin abin nan ɗan bid'a, wani katon ɗan bid'a aka zo za aka sa a gaba za a abin nan ba. Muna ganin yana iya ƙoƙarinsa na abubuwan da ya sani yana faɗa, kuma yana da fasaha, yana isar da saƙo. Muna masa addu'a Allah ta'ala ya ƙara datar da mu da shi baki ɗaya zuwa ga wato aiki da Ƙur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata. Inda muke da kuskure duka Allah ya ba mu ikon gyarawa. Bari mu fara kunnawa ku ji maganar tasa, za ku gane abin da na faɗa na cewa maganar tana da haɗarin gaske ba ƙarami ba. Sannan kuma muka yi la'akari da cewa Malam Ahmad Guruntum, yanzu ka ce arewacin Najeriya, wato babu wani malami da mutane suke binsa suke saurare saboda iya jawabinsa da iya bayaninsa da kuma kalmominsa na hikima na wa'azi, in ka ce babu kama Guruntum, shi ma mai yawa ba kai kuskure ba. Haka ne? To da haka mutumin da yake da irin waɗannan mabiya, mu kuma amanar Allah muke kallo. Mu kuma amanar Allah muke kallo, kuma ita muke jin nauyi. In aka bar wannan kuskure, da babu wani kuskure da sunan addini da zai iya kai wannan da malam ya faɗa ciki. Ya faɗa cikin kuskure mai girman gaske. Kuma na san da malam ya ji sanarwar ma zai koma ya saurari, shi kansa zai koma ya saurari maganarsa. To a nan mai yiwuwa ya gano haɗarin abin da ya faɗa da haɗarin zamiyar da ya samu a wannan ɗan bidiyo gajere. Farkon bidiyon, Malam Guruntum yana ƙoƙarin bayanin tauhidi ne. Haka ne, Malam Habibu?
Na'am.
Yana ƙoƙarin bayanin tauhidi cewa babu wanda ake rantsuwa da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad, ba a rantsuwa da shi koma bayan Allah, saboda shi ma al-makhluqu ne, laisa rabban wala ilahan, ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Ƙololuwar darajarsa shine Rasulullah, shine Abdullahi wa rasulu. Ba shi da wata daraja sama da Abdullahi wa rasulu. Wannan shine iyakacin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bai da ta sama da ita. Ƙololuwar darajarsa kenan, Abdullahi wa rasuluhu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da darajar da tafi Abdullahi, to da ita Allah zai faɗa. Da Allah ya ce subhanallazi asra, da sai ba za a ce abdihi ba, da waccan za a faɗa. Saboda ana buƙatar a faɗi daraja mafi ƙololuwa cikin darajojinsa. To darajar da ya fi kowa da ita shine tahqiqul ubudiyya. Darajar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa da ita shine tahqiqul ubudiyyati lillah. Wato ya fi kowa san Allah, ya fi kowa ƙasƙantar da kai ga Allah. To shine ya fi mu daraja gaba ɗayan mu a wajen Allah. Akmalun nasi hubban lillah wa aktharuhum dhullan wa khudu'an lillah, fakana afdalahum inda Allah. Ya fi kowa ƙaunar Allah, ya fi kowa iya ƙasƙantar da kai ga Allah. To sai ya fi mu gaba ɗaya wajen Allah, sai ya fi kowa a wajen Allah. Manzo Allah bai da wata daraja sama da Abdullahi wa rasulihi. Kun gane, jama'a? Da haka Malam Guruntum, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗauko bayani yana yi na tauhidi. Kuma muna so mu ƙara, wato mu ƙara wa malam ƙaimi, Malam Ahmad Guruntum, a ƙara ƙaimi akan tauhidi. Wa'azin da kake yi da kalmomi na hikima da suke sa ɗan shaye-shaye ya tuba, mai ɗan zagayawa abin nan shi ma ya tuba, ko ba gaba? Duk waɗannan kalmomi da kake yi na hikima, mai cin amana, ɓarawo, ɗan kasuwa, ɗan masu ha'inci, duk da kake ta musu wa'azi, Malam Guruntum, Allah ya saka ma da alkhairi. A ɗan ƙara matsa lamba kan tauhidi, saboda duk wanda ya gane girman Allah, to abu ne mai sauƙi a jawo shi ya daina duk wani saƙo ya dawo. Amma bai gane Allah ba, za a yi tashan wahala. Ina fata muna fahimta. Wato kana yin nasarori sosai wajen wa'azin da kake yi da kalmomi na hikima, amma ka ɗan matsa lamba akan tauhidi, to wa'azin zai fi shiga sosai yadda ya kamata. Ina fata muna fahimta. To da haka Malam Guruntum ya ɗauko magana ta tauhidi yana yi. Malam Habibu, ga tabarin mu kunna ku ji. Yace ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi malam. Wannan karatu ne da ake buƙata irin wannan lokaci da karantar da tauhidi ta taɓarɓare, ta taɓarɓare. Malamai suka zama 'yan duniya, suka zama mutanen banza. Ku yi haƙuri, ba dukansu ba, amma dai mutanen banzan cikin malaman da yawa sun koma suna zancen 2027, makoman Najeriya. 'Yan siyasa suna wasa da su. Wai rantsuwa da manzan Allah ya zama wani abu wanda yake gama gari. Wai na rantse da Annabi Muhammadu ya daina zama baƙon abu a kunnen mutane. Rantsuwa cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah, wannan karatun ya zama baƙo. Ina malaman?
Wallahi suna nan suna karatun. Me suke cewa? Tattauna suke irin ta 'yan siyasa. Teburin karatun nasu ne ya koma teburai na 'yan siyasa, tallan siyasa. To Allah wadaran irin wannan malinta, Allah wadaran irin waɗannan malamai. To haka Malam Guruntum yana ta ƙoƙari ya sako maganar tauhidi, yana cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Wato ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a rantsuwa da shi koma bayan Allah. To wannan daidai ne. To daga baya sai yayi wani kuskure, bari ku ji, kuskure ne mai haɗarin gaske, wanda shi haƙiƙanin kuskuren gaba ɗaya rusa la ilaha illallahu ne. Kun gane? Amma malam ya yi bisa ga kuskure, hankalinsa bai kai kai ba. Waɗannan kalmomin kalmomi ne masu haɗarin gaske da suke cin karo da wato mafhumi la ilaha illallah ko ma'ana la ilaha illallah. Bari ku ji abin da malam yake cewa.
Allah kaɗai ake rantsuwa da shi, ba a rantsuwa da manzan Allah. Ba da maka ce na rantsi da manzan Allah. Me yasa? Kawai ba hakkin manzan Allah bane.
Yawwa, malam ya ce Allah kaɗai ake rantsuwa da shi, ba dama ka rantse da manzan Allah. Masha Allah. Ya ce saboda ba haƙƙinsa ba ne, wato wannan rantsewa da Allah girman Allah ne, girman Allah ne ya kai a rantse da shi, ba wanda yake da irin wannan girman na Allah. Kun gane? To bari mu ji ƙarashin ina kuskuren yake. Me ya kuskure a cikin maganar Malam Guruntum? Gashi.
Ba manzon Allah bai kai bane ba, bai isa bane ba. Akwai hakkin da hakkinka ne, ba hakkin baban matarka bane. To ba baban
Malam Guruntum ya ce ba za mu rantse da manzan Allah ba, ya ce ba manzan Allah bai isa ba ne, ba manzan Allah bai kai ba ne. Ina ba ta muna fahimta. To kafin mu zo kan misalin da ya buga, mu tsaya a kan nan. Ba manzan Allah bai isa ba ne, ba manzan Allah bai kai ba ne. To me kenan? Wato manzan Allah ya kai kenan a rantse da shi, manzan Allah ya isa a rantse da shi, amma shari'a ce kawai ta hana. A'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa a yi masa wani abu na ibada ba. Manzan Allah bai kai ba, bai isa ba. In dai haƙƙin Allah ne, manzan Allah bai kai ba, bai isa ba, saboda abduhu ne, bawan Allah ne, bai kai komai cikin wato sifatu sayyidihi wa rabbihi ba. Manzan Allah bai da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Da haka aka rama kallahu, manzan Allah bai isa ba, manzan Allah bai kai ba a rantse da shi koma bayan Allah, bayan shari'a ta hana bil adillati sam'iyya ash-shar'iyya an-nahiya anil halifi bi ghairi Allah. Hunaka adillatun aqliyya dalatun ala ajzihi an maqamir rububiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai wani matsayi ba ko guda ɗaya cikin matsayin Allah da rububiyar Allah. Manzo Allah bai kai ba. Manzo Allah bai kai ba, eh, bai kai ba, aka rama kallah, bai isa ba, bai isa ba, eh, manzo Allah bai isa ba. In dai ibada ce, ba wanda ya isa sai Allah. In dai ibada ce, ba wanda ya isa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, kuna fahimta? Wannan zaka kunna. In dai ibada ce, ba wanda ya isa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani matsayi na Allah, duk wata siffa ta Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa ba, eh, manzon Allah bai isa ba. Siffar Allah, manzo Allah ya kai? Eh, a'a, bai kai ba. Manzo Allah ya isa a bauta masa tare da Allah? Bai isa ba ne? Eh, bai isa ba. Ba wai kawai al'adillatu sam'iyya ash-shar'iyya, wai dalilai na shari'a da suka ce mana kar ku bauta wa kowa sai Allah, su ne kawai suka hana mu mu bauta wa manzon Allah ba. A'a, bai kai din ba ne, haƙiƙan bai kai ba, haƙiƙanin lamarin.
Wannan shi ne.
Ina fata muna fahimta, ina fata muna fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, eh, bai kai ba. Mun gane wannan? To Malam Guruntum, wannan maganar da ka faɗa, kama yadda na maimaita ɗazu, na ce Ci karo da la ilaha illallah. Kalmar ta ci karo da tauhidi, saboda in aka ce tauhidi, in aka ce la ilaha illallah, ba muna nufin shari'ar musulunci ta hana mu mu bauta wa kowa sai Allah ba. Ba iya wannan muke nufi ba. La ilaha illallah ba jumla ce insha'iyya ba. Shi Malam Guruntum zai fahimce ni idan wasu daga cikin masu sauraro ba su fahimce ni ba. Jumla ce khabariya. Ita la ilaha illallah jumla ce khabariya, wato labari ne muke bayarwa game da abin da muke kudircewa a cikin zukatanmu, cewa babu wani wanda ya cancanci a bauta masa tare da Allah. Duk wanda ba Allah ba bai kai wannan matsayin ba, bai isa ba. Allah kaɗai ya isa, Allah kaɗai ya kai. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum.
Hal
Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay'i? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ne ya halice ku, Allah shi kaɗai ke azurta ku, Allah ke rayar da ku, kuma Allah zai kashe ku. Jama'a, a cikin duk abin da kuke bauta koma bayan Allah, akwai wani wanda zai iya yin ɗaya daga cikin waɗannan? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ƙarya ne, ba mai iya yi. Menene case ɗinmu tsakaninmu da Kiristoci? Can za ka je ka mai da ita. Me case ɗinmu tsakaninmu da Kiristoci? Shine Kiristoci ba su yadda a ce Annabi Isa bai kai a bauta masa ba tare da Allah. Case ɗinmu da Kiristoci shine Kiristoci ba su yadda cewa wato manzan Allah sallallahu alaihi Annabi Isa
bai kai abota masa ba.
Wato case ɗinmu da Kiristoci, abinda muke raddi ga Kiristoci shine saɓaninmu da su, suna ganin Annabi Isa ya cancanci wani abu na ibada koma bayan Allah ko tare da Allah. Ina ba da muna fahimta. Wannan shine saɓaninmu da Kiristoci. Da haka Kiristoci a me suka yi imani da Annabi Isa? Kiristoci sun yi imani da Annabi Isa a matsayin ilahan, abun bauta. Wato ku fahimci wannan, jama'a. Annabi Isa, mun yi imani da Annabi Isa ko ba mu yi imani da shi ba?
Amanna bihi.
Amanna bihi. To amma wanne imanin? Amanna bihi ilahan ma'budan aw amanna bihi rasulan nabiyyan?
Bal rasulan nabiyya.
Annabi Isa mun yi imani da shi rasulan nabiyyan, ba mu yi imani da shi ba ilahan ma'budan. Da haka Annabi Isa yana cikin abin da muka kafircewa koma bayan Allah. Kafarna bi Isa alaihi salam ilahan wa amanna bihi rasulan nabiyyan. Duka annabawa haka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kafarna bihi ilahan ma'budan wa inna ma amanna bihi rasulan mab'uthan nabiyyan. Duk wani annabi da ka sani, inda kana zancen ai masa ibada ne tare da Allah, to kafarna bihi. Me ma'anar kafarna bihi? Bai cancanci a bauta masa ba, bai kai ba. Muna da wani aƙidar. Duk wanda bai da aƙidar cewa duk wanda ba Allah ba bai isa ba, duk wanda ba Allah ba bai kai ba, lam yakfur bima yu'badu min dunillah. Shi kuma Allah ya ce la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Sai Allah ya ce me? Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha.
Tuna mishi. Hello. Allah ka tuna bin shekaru da ra'un ɗin nan.
Ka daina mun haka. Ina ba da muna fahimta. Faman yakfur bi taghuti, asali da ma ma'anar kufuru bi taghuti? Ma ma'anar kufuru bi taghuti?
I'tiqadu butlan ibadati.
Farko An ta'taqida butlana ibadati, wato bautarsa koma bayan Allah shirme ne, banzan abu ne.
Zalika.
Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil.
To maganar Malam Guruntum, Allah ya saka masa da alkhairi, ta ci karo da wannan ayar ne. Ta ci karo ne kwatsam suka ci karo. Ayar ta ce wa anna ma yad'una min dunihi. A fara da kan annabawa da mala'iku da manzanni, dukkaninsu bautar su koma bayan Allah shirme ne, aikin banza ne. Bautar Allah kadai ita ce gaskiya. To abin babban matsalar inda malam yake cewa ai ba wai manzan Allah bai kai ba ne, ba wai manzan Allah bai isa ba ne. A'a, akramaka Allah, in dai ana maganar ibada, manzan Allah bai kai ba, bai isa ba.
Period.
Sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta, babu wata halitta kamar sa, ya fi kowa cikin halittun Allah, amma ya kai a rantse da shi, ya kai a yi masa sujjada, ya kai a kira shi koma bayan Allah? Bai kai ba ko kaɗan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ku ji tafsirin zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min duni huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Za ku ji tafsirin ta yanzu. Ina ba da muna fahimta. Wato me ake magana da cewa ma dunihil batil, bai cancanta ba, bai kai ba. Ina ba da muna fahimta. To da haka wannan magana ta Malam Guruntum cewa
Bai kai ba ne, ba bai isa ba ne, ba manzon Allah bai kai ba ne, ba bai isa ba ne ba. Akwai hakkin da
A'a, a kar makallahu, kana magana game da rantsuwa da shi fa koma bayan Allah. Sai ka ce, to ina ga dai malam kuskure ya samu, manta farkon zancen sa yayi. Ka san dan adam, wa ma sumiyal insanu illa linisihi.
Zancen da ƙarshen babu alaƙa.
Akwai lokacin da zaka faro zance, sai kawai zaren zancen ya ƙwace ma.
Sai ka rusa.
Sai ka manta sabiqihi, sai ka faɗi wani abu wannan aka goya akan wanda ya gabata, kai ma ba za ka yadda da ma'anar ba. Kai ma ba za ka yadda da ma'anar ba. Kana akramaka Allah yana magana game da rantsuwa da manzan Allah, cewa ba a rantsuwa da shi, da Allah kawai ake rantsuwa. Sai kuma ya ce ba wai manzan Allah bai isa ba ne, ba wai manzan Allah bai kai ba ne. A'a, me kenan akramaka Allah? Wa ayyu sifatin lahu min sifatir rububiyya hatta yastahiqqa shay'an min al-ibadati wal uluhiyya? ماذا له؟ قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. Sai Allah ya ce me?
Allah.
Allahu khairun amma yushrikun. Wannan ma yushrikun din dakhala fihi al-anbiya wal mursalun wal mala'ikatu wal asnam wal awsan wa kullu ma ubida min dunillah dakhilun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatarwa da kansa cewa shi kaɗai ne wanda ya cancanci a bauta masa. Sannan kuma Allah ya jefo ƙalubale, Allah ya ce ku nuna mun wanda kuke ganin ya isa a bauta masa tare da ni.
Allahu akbar.
Allah ya wannan ƙalubalen. Allahu khairun amma yushrikun amman anzala minas sama'i ma'a amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'a fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahun ma'a Allah, a ilahun ma'a Allah, bal hum qaumun ya'dilun. Amman ja'ala al-arda qarara وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يبدأ الخلق أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Da haka Allah yana tahaddi, Allah yana ƙalubale a nuna masa wa ake ganin bai isa ba, wa ake ganin za a ce wato ya isa, wa ake ganin za a ce ya kai. Allah ya tambaya kuma har yau ba amsa ba, ba a nuna ba. To kaga wannan magana ta Malam Guruntum wato min abtalil batil. Kun gane? Min abtalil batil wa min asrahid dalal. To muna fatan cewa kuskure ne malam yayi, zamiya ce ya samu, kuma da ya ji wannan tsokaci Insha Allah irin kyakkyawan zaton da muke masa zai karɓa, kuma za a ji wasu rocket ɗin na tauhidi shi ma daga ɓangarensa, ko ba haka ba? Shi ma za mu motsa Malam Guruntum, dama yana yi, yana iya ƙoƙarinsa ko za mu ƙara motso shi, shi ma kan wannan fage na tauhidi. Kun san me matsalar? Matsala aka samu babba, kun san mecece? Wato wasu daga cikin Ahlus Sunna yanzu sun fara tsoron 'yan ɗariƙa. Tarkon da 'yan ɗariƙa suka ɗana wa tauhidi, duk wanda ya fito yana karantar da tauhidi a jefe shi da cewa ya soki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rage darajar manzan Allah. Wannan tarkon da 'yan ɗariƙa suka ɗana wa tauhidi, wasu Ahlus Sunna sun faɗa, sun fara tsoron 'yan ɗariƙa in za su yi bayanin addini. Ku gane jama'a? Wasu Ahlus Sunna sun fara tsoron 'yan ɗariƙa, sai su dinga bayanin har su dinga tauye tauhidin yadda ba za a fahimta ba, tsoron kar 'yan ɗariƙa su ce an zagi annabi. To a barin baka shawara, in ka faɗa cikin wannan tarkon, ka fara zuwa ka daidaita da Kiristoci, ya zama baka faɗi maganar da Kiristoci za su ce baka yi daidai ba akan Annabi Isa. In ka samo daidaito tsakaninka da Kiristoci, kuka ittifaki akan Annabi Isa kai da Kiristoci, to zo kai ittifaki da 'yan Tijjaniya kai da akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka kasa daidaitawa da Kiristoci akan Annabi Isa, to ka sani ba za ku taɓa daidaitawa da 'yan Tijjaniya akan Annabi Muhammadu ba. Annabi Muhammadin ka daban, kai ƙololuwar darajar Annabi Muhammad a wajenka shine Abdullahi wa Rasulu, ba shi da komai na siffofin Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma masani su. To wannan shine mu Annabi Muhammadin mu, wanda ya ce mana qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Annabi Muhammadin mu wanda muka yi imani da shi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya ce masa qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaib wala aqulu lakum inni malak. Annabi Muhammadin mu da muka yi imani da shi shine wanda Allah subhanahu wataala ya bashi tarihin annabawa, ya ce masa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Wannan shine Annabi Muhammadin mu wanda bai san gaibu ba. Annabi Muhammadin mu wanda ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Annabi Muhammadin mu da muka yi imani da shi shine wanda baya kashewa, baya rayawa, shine a cikin Qur'ani.
Shine na Qur'ani.
Baya bayarwa, baya hanawa, sai abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi. Bai mallaka wa kansa cutarwa ba bare amfanarwa, sai abin da Allah ya bashi. Annabi Muhammadin da muka yi imani da shi shine wanda ya koya mana dogaro da Allah da roƙon Allah da neman mafita daga Allah da wayo da dabara, cewa shine dogaro ga Allah. To wannan shine Annabi Muhammadu mu da muka yi imani da shi. Amma Annabi Muhammadu mai siffofin Allah, wannan ba namu ba ne, na 'yan Tijaniya ne. Irin Annabi Isa da 'yan Tijaniya suke zato, 'yan Kiristoci, Annabi Isa da Kiristoci suke zato, wannan nasu ne, ba shine wanda mu muka sani ba.
Akwai Annabi.
Mu Annabi Isa da muka yi imani da shi shine wanda ranar gobe kiyama zai ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Ina fata muna fahimta. To da haka wannan magana ta Malam Guruntum wato magana ce min abtalil batil, magana ce mai munin gaske. Inda munin ta zai ƙara bayyana shine inda akramaka Allahu yake buga wani misali a ƙarshe bayan ya faɗi wannan maganar. Bari ku ji.
Ba manzon Allah bai kai ba ne, ba bai isa ba ne ba. Akwai hakkin da hakkinka ne ba.
Gaskiya akramaka Allahu bai kai ba, bai isa ba, in dai maganar ibada ne. Wa ya faɗa? Allah ne, Allah ne. Qul inni la amliku lakum
Darran.
Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun walan ajida min dunihi multahada. Manzon Allah bai kai ba, bai isa ba, in dai haƙƙin Allah ne. Ka faɗi wannan cikin kwanciyar hankali shine kawai kai, shine ma imani da manzon Allah ɗin. Duk wanda ya kasa faɗin wannan maganar ma, ina tabbata muku magana ta Allah, wallahi zaka gane baka da alaka da Annabi Muhammadu ranar gobe kiyama.
Wallahi za ka gane ba ka da alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa. Gara tun yanzu ka gyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in dai matsayin Allah ne, bai isa ba, bai kai ba. Faɗi da kyau ka maimaita. Shine addinin musulunci, shine imani da Allah. Ana maganar ibada a ce wai ba bai isa ba ne, wai ba bai kai ba ne. To abin da ya fi muni shine na gaba.
Hakkin baban matarka ba ne. To ba baban tan bai isu ba ne? Jama'a mun fahimta? Baban tan bai isa ba ne?
Allah ka ci.
Akarmakallah.
Allah ka ci.
Akarmakallah ya ce to ga misali zai buga, kama a ce wannan haƙƙin namijinta ne ba na babanta ba ne. A ce ga mace akwai haƙƙin da mijinta yake da shi a kanta, amma babanta bai da irin wannan haƙƙin a kanta. To baban nata bai isa ba ne? Eh, bai isa ba mana.
Allah bai.
Bai isa ba mana. A bai isa ba, ba shari'a ce ta rabawa, ya isa ya canja shari'ar Allah? Kai matarka ce, haka ne? Kana da haƙƙin kwanciya da ita, in mata hana ka ba ta saba wa Allah ba? Mala'iku ne ma za su tsine mata. To amma babanta fa yana da haƙƙi, to ya isa? Bai isa ba. Za a ce a karɓar Allah bai isa ba kawai, magana ta Allah. Babanta bai isa ba kawai, malam Guruntum, shine magana. Ana bibu ni wannan ita ce magana ta gaskiya. Babanta bai isa ba, to ya isa ya saba wa shari'ar Allah? Ya isa ya canja shari'ar Allah? Shara'a lakum min ad-dini, ai haka Allah ya shar'anta. Kawai babanta bai isa ba ne, ba wai kawai dan ba haƙƙinsa ba ne, bai isa ba, bai isa ba. To ya gwada in ya isa. Ko ba ga ba ne aka raba kallahu?
Gaskiya ne, bai saboda.
Wannan ita ce magana ta gaskiya, bai isa ba, bai isa ba kawai shine aka raba kallahu amsar wannan misalin naka.
An ba da amsa ke.
Eh, kawai an ba da amsa, bai isa ba. Eh, babanta babanta ne, amma bai isa ba. An dai ana maganar haƙƙin da mijinta yake da shi a kanta ne, shi babanta bai isa ba mana, bai isa ba. A jikinta ma akwai abin da bai isa ya gani ba, haramun ne. Yarsa ce ya haifa, amma bayan ta balaga akwai abin da haramun ne ya gani a jikinta in ba lalura ba, al'aurar mughallaza. Haka ne, bai isa ba mana. Kai jama'a, da Allah ku zo yanda abin yake, bari mu faru abin nan dai daga farko. Jama'a, ba yanzu muka faɗa ba, la shakka annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama naqisun an darajati rububiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wata siffa cikin siffofin Allah. Kai jama'a, ku nake tambaya mana, ku nake tambaya jama'a.
Ajibu ya.
Amsa a'a. To in haka ne, wanne irin imani muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Eh, mun yi imani da Annabi Muhammadu a matsayin abin bauta ko a matsayin manzon Allah? Manzon Allah. Amma a matsayin abin bauta yana cikin abin da muka kafircewa. Kafarna bihi ma'budan wa ilahan. Ba za mu taɓa bauta masa ba domin muna ganin bai cancanci a bauta masa ba, bai isa ba, bai kai ba. Bauta da ibada Allah kaɗai ya cancanta, Allah kaɗai ya kai. Ɗan ɗariƙa nan hankalin ɗan Tijjaniya zai tashi, shi yana so a kare shehunansa, ya ji an ce annabawa ma ba su isa ba.
To shi yasa da
To shi ne ɗan ɗariƙa in yana da aljanu 100 shi ne za su tashi a kansa.
Sai sun tashi ko ba mai sauka.
Duka sai sun tashi.
Ko ba mai sauka.
Ba kuma wanda zai sauka tun da shaiɗanu ne ƴan uwansa. Ina ba da muna fahimta, suna tare da shi ko ina, dama su ne ƙurana ɗinsu. Da haka annabawa da manzanni ba su kai ba, ba su isa ba. Eh, ba su kai ba, ba su isa ba. In dai ibada ne ba wanda ya isa. Wa ya faɗa? Allah ya ce manzan Allah ga ya musu ban isa ba, ban kai ba. Ko ba haka ba? Ka gaya musu ban isa ba, ban komai ba, ba komai a hannuna. Sahabbai ne kafin su musulunta suna mushrikai, kafin su zama musulmi suka yi wato cutarwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi duk abin da suka yi na cutarwa suna mushrikai. Manzan Allah ya musu mummunar addu'a a alkunutu. Allah ya ce wa manzan Allah laysa laka min al-amri shay, laysa laka min al-amri shay, ba komai a hannunka na gudanarwa, mulkin sama da ƙasa ba komai a hannun manzan Allah.
Bawan Allah ne mai roƙon Allah. In ya roƙi Allah, in Allah ya ga dama ya amsa, in Allah bai ga dama ba ya maida addu'arsa, amma ya fi kowa daraja da kima a wajen Allah. Babu ya shi cikin halittun Allah. Wani lokacin ya istighfari, ya istighfari, Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Wani lokacin yayi addu'ar, yayi addu'ar har sau 70, Allah ya ce ko kai sau 70 ba za a amsa ba.
Sau taron masaki ba.
Ina fata muna fahimta, duk yanda kai Allah ba zai amsa ba, komai yawanta. Wannan zai ƙara fito maka da abin da ake ne. To da haka jama'a, da Allah ku faɗi wannan, kai yan comment section har da ku, wannan karatun kowa ya maimaita. In baka maimaita ba, to ban san wannan mataki ya kamata mu ɗauka ba. Bari mu fara da Annabi Isa. Ku shirya, in na faɗa ku maimaita. Karatu ne yau kuma na ajin da dole akwai abin da zan faɗa sai kun na faɗa kun maimaita. Sai mun biya na ji kowa ya faɗa. In kana biye da mu ka kasa faɗa, mai yawan ma Allah ya isa na gama. Me karatun? Kowa ya faɗi wannan kalmar: amanna bi Isa nabiyan rasulan wa kafarna bihi ilahan ma'budan. Kowa ya faɗa. Da kai nake, kuna kallo na yan comment section, kowa ya faɗa. Amanna bihi.
Ta ƙarfin imani yan comment section a kana kallon.
Eh mana, yanzu za su faɗa. Akwai yan Tijaniya ne kawai za su samu matsala da su. Amanna bi Isa rasulan nabiyan wa kafarna bihi ilahan ma'budan. Kowa ya faɗa, kowa ya faɗa mana.
آمنا بعيسى
Yawwa Habibu, kai ne ba ya kamata ka fara faɗa.
وكفرنا به إلها معبودا.
Yawwa, me kace? Maimaita mu ji.
آمنا بعيسى نبيا رسولا وكفرنا به إلها معبودا.
Wato kafarta bi Isa.
أنا كافر به إلها معبودا.
Ilahan ma'bud, sai ka karasa. Na mun kafircewa komai da kowa in dai abun bauta ne, da Allah kadai muka yi imani abun bauta. Wannan aqidar tamu insha Allah ita ce kadai abin da zai tseratar da mu ranar gobe kiyama. Da ita kadai muke so mu haɗu da Allah. Muna so mu haɗu da Allah muna da aƙidar cewa kowa bai isa a bauta masa ba sai Allah. To ita ce la ilaha illallah fa da ake magana.
يجيرني من الله ولا
Wannan ita ce la ilaha illallah da ake magana cewa duk wanda ya mutu da ita, duk zunubansa Allah zai yafe masa, ya kankare masa.
Bayanin da
Amma baka gama ganewa ba. Kuma abun mamaki a ce ma kama Malam Guruntum yayi wannan kuskuren, kaga dole ne hankalin mu ya tashi, dole ne hankalin mu ya tashi. Ba su kai ba. Eh, annabawa duka ba su kai a bauta musu ba, dukkan su ba wanda ya kai. Annabi Isa bai kai a bauta masa ba. Shi yasa muke cewa Kiristoci arna. Shi yasa in Kirista ya mutu mu ce mata kafiran, ya mutu arni. John Jacob mata kafiran, ya mutu arni. Ko ya ce abin na ai ga Injila ƙarya ne, ba inda Injila ta ce a bauta Annabi Isa. Injila ta ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ba abin da nace musu face mu taru mu bautawa Allah, shine ubangijin mu, ubangijin ku, ubangiji na da naku. Da haka malami bin ka faɗi wancan, to zaka iya cewa amanna bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyan rasulan wa kafarna bihi ilahan ma'budan.
نبيا
Zaka iya faɗa?
أيوة.
Faɗi mu ji.
آمنا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رسولا وكفرنا به إلها معبودا.
Masha Allah, masha Allah, ai kabbara.
الحمد لله، الحمد لله.
Ba wai kam Abu ba yanzu ka musulunta ba.
Da ya ya kana ga kwara gaban shi.
Na gane, ba yanzu dama kana da ita, na ɗauka yanzu ka faɗa. Ina ba muna fahimta. Abinda Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara wa Abubakar yadda, siddiqu hadhihi al-umma, wanda bayan manzo Allah ya bar duniya bai bar wani mutum kamar sa ba a imani. Da aka rude ranar da manzo Allah ya bar duniya, da ya hau kan minbari sai ya ce musu: man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat.
كان عبد الله.
Ya ce wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Mutumin da shine ya iya yi wa sahabban manzon Allah huɗubar da wato ta rantsar da imaninsu, ta dawo musu da nutsuwarsu, ta dawo musu Da tunaninsu bayan sun fita daga hayyacinsu lokacin da aka ce manzo Allah ya bar duniya. To wannan mutumin ka san ba na wasa ba ne. Dattijo kenan cikin sahabban manzon Allah. Allah ya ƙara masa yadda. Abubakar ya ce musu, ku dama Muhammadu kuke bauta? Shi to Muhammadu kuke bauta, duk wanda yake bauta, duk wanda Muhammadu ne abin bautarsa, to yau Allahnsa ya mutu. Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda ya ɗauki ya yi imani da Muhammadu ne a matsayin abin bauta, to yau ya shiga uku, ya rasa Allah, Allahnsa ya mutu. Amma man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Amma wanda yayi imani da Allah, ya gane saƙon da Muhammadu ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, to fa inna Allah hayyun la yamut. Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Ina wani muna fahimta jama'a. To wannan karatun, la haula wala quwwata illa billah. Kai, wannan karatu ne mai tsadar gaske, Malam Habibu. Duk duniya babu karatun da ya kai wannan. Mu iya nan, iya nan ka gan ka samu ka mutu da iya nan, wallahi ina maka albishir, wallahi sai ka shiga aljanna. Har yan comment section fa nake nufi, ba iya wanda muke zaune a nan ba. Duk wanda ya samu ya mutu da iya aqidan nan, iya nan ka mutu cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa, ba wanda ya kai, ba wanda ya isa. Ai tauhidi, ai tahaddi Allah yayi. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Sai Allah ya ce fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ai tahaddi akai, in kun isa ku zo ku kira su mu gani, su zama allolin mu gani. Ƙarya ne, ba wanda ya kai a bauta masa koma bayan Allah. Wannan shine karatun da duk annabawa suka zo da shi duniya. Duk annabin da Allah ya aiko wannan saƙon ya zo kawowa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Duk annabawa saƙon da suka zo kawowa kenan, ba wanda ya cancanci, ba wanda ya kai, ba wanda ya isa a bauta masa sai Allah. To ya za a yi mu ji wannan magana daga bakin Malam Guruntum hankalinmu bai tashi ba? Yanda Malam Guruntum yake da followers, kaga dole hankalinmu ya tashi. Cewa wannan magana dole mu a zo a yi bayaninta, ko ba haka ba? Tunda mu abin da muka saba bayani shine bayanin gaskiya. Mu dama ba ruwanmu da followers, ko in sun zo dai za mu yi tauhidi tare, Allah ya tsallakar da mu tare, mu shiga aljanna tare, ko ba haka ba? Da datar ka ka samu aljanna, ko ba haka ba? Kai following ɗinmu, datar ka za ta zama dalilin shigar ka aljanna. Haka ne aka rama kallo? Kai following ɗinmu, ka zo ka faɗi irin kalmar da Habibu ya faɗa ɗazu da ya karɓa, ko ina ba da muna fahimta.
Zai ne ka ba gurin din baraka kira da.
A'a.
Allah ne shi zaka ba.
A kai ma aka fara ba, kai aka gani yanzu aka ba, ba ka karɓa ba. Yawwa. To da haka jama'a, yadda lamarin yake shine, yanzu wannan mu je cewa ka'ida ta farko kenan. Ka'ida ta farko kenan ko? Gashi Habibi ya iya faɗa. To da haka wannan kasa'iril anbiya'i min qablihi, duk wani annabi da ka sani cikin annabawan Allah, duk wani mala'ika da ka sani, amanna bihi rasulan. Al-anbiya'u jami'an amanna bihim anbiya wa rusulan min indillah. Suna cikin abin da muka kafircewa koma bayan Allah, eh, su ne na farko ma, su muka fara kafircewa in dai a matsayin ababen bauta ne. Ba za mu taɓa kiransu ba koma bayan Allah, ba za mu taɓa bautarsu ba koma bayan Allah. Ba wata ibada da za mu yadda a yi wa Annabi Isa, kana yi masa za mu yi ma kaulasan mu kafirta ka. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muke ta ce muku da Tijjaniya da Kiristoci uwa ɗaya uba ɗaya, jirgi ɗaya ya kwaso shaiɗanu. Ina ba da muna fahimta, dukkan addinin su shine a bauta wa annabawa, a wuce iri wajen girmama annabawa har a ba su matsayin Allah. Wallahi ba za mu bar ku ba, wallahi ba za mu bar ku ba. Ƙarya kuke yi ku ɓata addinin Allah, ku ɓata abin da annabawa suka zo da shi, ku mai da annabawa alloli. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, aya'murukum? Ka faɗi kufur ɗin nan Habibu da Allah aji kafin murya. Aya'murukum bil kufri? Allah zai umarce ku da kafirci bayan kun yi imani? Ya za ku mai da annabawa ababen bauta, ya ku Kiristoci, ‘yan Tijjaniya? Ya za ku mai da manzan Allah abin bauta? Kun kasa koya wa mutane tauhidi, kun tsorata mutane.
An tsorata, kasan mutane na ba tsorace kowa yake, an tsorata gama garin mutane awa ba wanda zai iya cewa wai manzo Allah bai kai abauta masa ba, yana jin tsoro za a ce ba ya san annabi. Ina ba da muna shi yasa Lawan yake burge ni, Malam Lawan Triumph, saboda duk yanda aka yi a firgita shi akan wannan korewa manzon Allah cewa bai cancanci abauta masa ba, sun kasa tsorata Lawan. Sun yi sun ya tsorata Lawan, a ce masu ka zagi annabi, kyak kyak kyak. Ka gane malami, ka zagi annabi. Duk yanda za a tsorata Lawan, sun kasa tsorata shi.
Allah.
To haka ya kamata jama'a dukka a gane tauhidi. Yan Tijjaniya su zaina wasa da hankalinku. Ƙarya ne annabawa ba su kai ba, eh, ba su kai ba, ba su isa ba, eh, ba su isa ba. In dai bauta ce matsayin Allah ne, ba wanda ya isa, ba wanda ya kai. Haba. Abu na biyu, لسنا معتمدين على مفرد الأدلة السمعية في ترك عبادة النبي صلى الله عليه وسلم، بل وعلى الأدلة العقلية الدالة على عجزه عن مقام الربوبية صلى الله عليه وسلم. Ba wai kawai wai ba ma bautar manzan Allah, ba ma rantsuwa da shi, ba ma masa sujjada, ba ma kiransa koma bayan Allah, ba ma neman bukatu daga wajen manzan Allah. Ba wai kawai mun yi haka ba ne saboda Allah ya ce mana kada a bauta wa kowa sai Allah. Ba iya wannan ba, muna da aƙidar cewa kuma duk wanda ba Allah ɗin ba bai isa ba, bai kai a bauta masa ba, bai da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Haba da Allah, a fito a faɗi tauhidin nan, wanda zai imani yayi, wanda zai kafirta ya san ya kafirta, mu ma mu san ya kafirta, kuma mu san akan me muke faɗa. Amma ana ta kunshewa har a ce malami kama Malam Guruntum, Allah ya masa taufiki, a ce kama Malam Guruntum yana faɗin wannan maganar, ai an shiga cikin bala'i. Ai ba ƙaramin bala'i ba ne wannan. A ce kama Malam Guruntum yayi wannan kuskuren, ya ce wai ba wai bai isa ba ne, ba wai bai cancanta ba ne, ba wai bai isa ba ne, ba wai bai kai ba ne, wato bai cancanta ba kenan. Wato ba mai shine ma'anar cancanta kenan, ba bai isa ba ne, ba bai kai ba ne. Wato kaga magana da muke ta cewa ba wanda ya cancanta, cancanta shine ba wanda ya isa, ba wanda ya kai, sai Allah. الواحد الفرد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، إلهكم إله واحد. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون، ونحن له مسلمون. Allah ɗaya ne, duk wanda ba shi ba batilun. To akar makallahu, ka san inda karatun yake? Duk fa karatun yana wajenka. Shine maganar Ibnu Taymiyya. Mu tafi kai tsaye, akar makallahu. Abin da yasa nace lalle a kawo maganganun Ibnu Taymiyya ɗin nan, saboda ina so a Malam Ahmad Tijjani Guruntum, Allah ya saka masa da alkhairi, ina so da Allah ya koma ya duba mana wasu littattafai guda biyu manya-manya cikin littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Za mu ɓantaro wani ɓangare na muhimman maganganu cikin waɗannan maganganu nasa, Malam Habibu, shine wato littafinsa Al-Ikhna'iyya da kuma littafinsa Al-Istighatha fi Radd ala al-Bakri.
الاستغاثة.
A malam, sai mu je kai tsaye.
طيب.
Ko ba haka ba?
نعم.
Ina ganin a wannan shafi na 391, wannan magana Mal Habibu ita kamata mu fara karantawa.
طيب.
Sai mu yi gaba.
قال
Mu je kawai. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Ga yawo, ga yawo, Malam Guruntum, wani shafi kake magana?
Bari mu fara da wannan al-istighatha fi radd ala al-Bakri.
Mu fara da wannan?
Eh.
To bismillah, to bismillah, to shikenan, ga ta.
Damun su duka.
To.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في كتابه الاستغاثة في الرد على البكري: الرابع: إن الكلام إذا كان في سياق توحيد الرب ونفي خصائصه عما سواه.
Da Allah mu bi abin daki daki. Innal kalama, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce innal kalama, idan aka koro zance, Idan aka koro zance ana magana akan topic ɗin kaɗaita Allah fi siyaƙi
توحيد الرب ونفي خصائصه عما سواه.
Idan aka koro zance ana magana kan topic ɗin kaɗaita Allah da korewa duk wanda ba Allah ba siffofin Allah, ba wanda yake da wata siffa ta Allah, ba wanda yake da wani haƙƙi irin wanda Allah ke da shi, duk cikin abin da Allah yake ɓanta da shi. To mu je.
لم يجوز أن يقال هذا سوء عبارة في حق من دون الله من الأنبياء والملائكة.
Idan a maganar tauhidi ake, ana maganar cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah, kowa bai kai ba, kowa bai isa ba, annabawa ba su kai ba, annabawa ba su isa ba, ahir ka cewa wanda yake wannan magana ta tauhidi, ka ce masa ba shi da usulubi ko kuma wannan maganar ba ta dace da matsayin annabawa ba.
فإن المقام أجل من ذلك.
Fa innal maqama ajallu min zalika.
أجل
Kai ya haka, a mai da hankali kan wannan karatun da ake. Fa innal maqama ajallu min zalika, lalle wannan magana da ake ta tauhidi ajallu, ta wuce maganar wai a zo a ce wai nan ba a duba darajar annabawa ba, ba a duba darajar annabawa. In dai akan tauhidi ake magana cewa babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah, idan aka korewa wani Allah, idan aka korewa annabawa cancantar ibada, aka korewa annabawa wani haƙƙi na haƙƙin abauta musu tare da Allah, aka korewa annabawa sufofin Allah, to anan ba maganar usulubi.
سوء عبارة في حق من دون الله.
Kada ka kuskura ka ce a wannan maganar su'u ibara, nan an yi maganar kai wannan lafazin da ya ɗan ɗanɗana dai, wannan ya dace da girman annabawa. Kai baka karanta Alqur'ani, kai jaki ne? Baka ji abin da Allah ya ce ba? Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wannan maganar da ba dan asiyakin tauhidi bane, cewa akai fa me Isa, Allah cewa yayi me Isa dan Maryam. To amma da ke asiyakin tauhidi ne, duk kalmar da aka kawo ba ta annabawa ake ba, ba ta matsayinsu ake ba, nan ana magana kan buwaye gagar misali, magana tafi ƙarfin a tuna wani, maganar Allah ake.
وكل ما سوى الله
Idan tabbatar da tauhidi ne, za a iya bi ta kan kowa.
وكل ما سوى الله يتلاشى عند تجريد توحيده.
Wa kullu ma siwa Allah ya talasha inda tajridi, duk wanda ba Allah ba, in aka biyo ta ɗin tauhidi ake magana, ya tafi, ba ta shi ake ba. In ana maganar Allah, in ana ta kai ba a ta kaya.
والنبي صلى الله عليه وسلم كان من أعظم الناس تقديرا لما يقال على
Da haka don haka duk wata magana, Malam Habibu, da ake yi akan tauhidi, kada ana magana akan tauhidi ka ce nan fa kama ba a girmama annabawa. To je ka gyara mana wannan aya, mal masihu ibn maryama, je ka gyara ta. Mal fa ka ce, ka san me mal? Ka san me mal? Ma aka ce, ba a ce fa man ba. Su a wajen abin nan malaman larabcin nan yan koyo, ka san cewa suke yi wai ma ɗin nan li ghairil aqil, ko ba ka zai cewa ba? Malaman jami'o'i, profesoci, yan koyan larabci, ka san yan koyo ne duka. Don wani gaji ana ce musu professor a larabci dan koyo ne. A ƙarshe za ka ji suna ta rigima wai kama sun san larabcin, amma ƙarya ne. Wannan ma ɗin da ake magana, Malam Habibu, da suke cewa wai li ghairil aqil, ita kuma mallil aqil, ka gane? To da Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum, mahaukata aka ce a auro? Kai wace matan ka nawa, Wala Habibu?
Na kisata akali aka ce.
A'a, to amma ma sun kai a sa musu mata, rashin hankalin nasu
قال رحمه الله تعالى:
Eh.
والنبي صلى الله عليه وسلم كان من أعظم الناس تقديرا لما يقال على هذا الوجه.
والنبي صلى الله عليه وسلم كان أعظم الناس تقريرا
أعظم الناس تقريرا لما يقال على هذا الوجه.
لما يقال على هذا الوجه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tabbatar da wannan.
وإن كان نفسه المسلوب.
Cewa In dai ana magana akan tauhidi, to za a iya bi ta kan kowa.
وإن كان نفسه
Ba kuma cin zarafi bane, ba zagin annabawa bane, ba su kansu bane, ba rashin sanin darajar su bane. In aka ce ba su kai matsayin Allah ba, ba su kai a bauta musu ba, waye shi? Waye Annabi Isa da za a ce wai dan Allah ne ko ɗayan ukun Allah ne, in ji Allah?
Allah ya fusata ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khala. Me Isa? Me Isa? Me mahaifiyarsa? Me mahaifiyarsa? Kololuwar darajar su wannan rasulun, babarsa kuma siddiqa.
قل أتعبدون من دون الله.
Qul ata'buduna min dunillahi Ma la yanfa'u ma la qul ata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum.
ما لا ينفعكم.
A'a, kai ka mai da ni anbiya.
والله هو السميع العليم شكرا.
Ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas samiul alim. Ko ba haka ba? Mu je malam.
قال رحمه الله تعالى: وإن كان نفسه عليه الصلاة والسلام هو المسلوب.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana magana akan tauhidi, har karan kansa shafe kansa yake yin ana maganar Allah. Mu je.
وهذا كما في الصحيحين من حديث الإفك لما نزلت براءة عائشة رضي الله تعالى عنها من السماء.
Eh, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da tsarkake ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha game da abin da mushrikai suka jefe ta da shi.
فقالت: والله لا أقوم إليه ولا أحمده ولا
Sai Aisha radiyallahu anha ta ce: wallahi la aquma ilaihi. Bayan ayoyin sun sauka, sai Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta yi rantsuwa ta ce ba zan tashi in yi godiya ga Annabi Muhammadu ba.
ولا أحمد إلا الله الذي
Ta ce babu wanda zan yi wa godiya idan ba Allah ba.
قال رحمه الله.
Mahaifiyarta ce ta ce mata tashi ki yi wa manzon Allah godiya. Allah ya saukar da ayoyi sun wanke Aisha radiyallahu anha, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ayoyin da suka sauka, sai babarta ta ce mata tashi kiwa manzon Allah godiya. Sai ta ce wallahi la ahmadu, ta ce wallahi ba zan ba shi zan gode ba. Ya kai malam Habibu, mu je.
ولا إياكما ولا أحمد إلا الله الذي أنزل براءتي.
Ta ce wallahi ba shi zan gode wa ba, ba kuma ku iyayena ba. Wallahi ta ce ba ni da abun godiya yau sai Allah.
فأقرها النبي صلى الله عليه وسلم وأبوها على مثل هذا الكلام.
Allahu akbar. Wannan maganar da ta faɗa da kuskure ne, da mazala ba zai batta akan kuskure ba. Ta ce yau wallahi, aka ce gode wa mazala, ta ce wallahi ba ni ba shi zan gode wa ba, ba wanda zan gode wa yau sai Allah. Da ku da manzan Allah ku iyayena duka ba wanda zan gode wa yau sai wa?
إلا الله الذي أنزل براءتي.
Ta ce inna Allah allazi anzala bara'ati, Allah kaɗai zan gode wanda shine ya saukar da barantar da ni daga wannan abu.
فأقرها النبي صلى الله عليه وسلم وأبوها على
Fa aqarraha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita akan haka.
الذي نفت فيه أن يحمد الرسول صلى الله عليه وسلم وأن يحمد.
Sai manzo Allah ya tabbatar da ita akan wannan zance nata da take kore cewa ba za ta juya da godiya ba zuwa ga manzon Allah, tare da cewa ba laifi ba ne, ba kuma shirka ba ne, ba shirka ba ne ta gode masa a matsayinsa na Rasulullah, ma'aikin Allah.
أما أرادت التوحيد وأرادت التنزيه وكان المقام مقام التوحيد وتجديده خلاص.
Eh, mu je, me tace?
ولا
Wannan magana da ka faɗa, Aisha ce ta faɗa?
آه.
To mu je, karanto mana ta Aisha.
لما كان المقام مقام التوحيد. إن الكلام إذا كان في سياق التوحيد.
A mun ji menene faqalat wallahi.
فقالت: والله لا أحمده ولا إياكما ولا أحمد إلا الله الذي أنزل براءتي.
To sai me?
وفي رواية قال: نحمد الله، نحمد الله ولا نحمد أحدا.
Tace nahmadullah, tace Allah kawai yau zan yi wa godiya. Kar ku manta, godiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin laifi ne? Shirka ne? Ba laifi ba ne.
أرادت.
Amma kawai saboda abin da take nufi tauhidi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ta yi kuskure ba, Abubakar mahaifinta bai ce sun yi kuskure ba, wato abin da ta yi daidai ne. Idza kana al-kalamu fi siyaqi tauhidi kenan ya talasha kullu ahad. Dan an bi ta kan kowa in maganar tauhidi ake yi ba laifi ba ne. In akan tauhidi ne aka ce ba wanda ya cancanci abauta masa sai Allah, aka ce Annabi Isa bai kai ba, bai isa ba, Annabi Musa bai kai ba, bai isa ba, Annabi Muhammadu bai kai ba, bai isa ba abauta masa tare da Allah. Allah kaɗai shine abin bauta. Wannan magana 100% ba ta da matsala, tauhidi ne gangariya.
وقال في الإخنائية.
To mu je a ikhna'iya.
وقال في الإخنائية: فإذا قال قائل لا يجوز التوكل إلا على الله وحده.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fa idza qala qa'ilun, idan wani mai magana ya tashi yana magana akan tauhidi, Sai ya ce la yajuzu tawakkulu illa ala Allah wahdahu, ya ce bai halatta a yi dogaro ba sai ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai.
ولا العبادة إلا لله وحده.
Haka nan bai halatta a yi kowace irin ibada ba sai ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai.
ولا يتقى ويخشى ولا يتقى ولا يخشى إلا الله وحده.
Babu wanda ake kiyaye dokarsa, ake jin tsoronsa, ake kiyaye dokokinsa sai Allah shi kadai.
لا الملائكة ولا الأنبياء ولا غيرهم.
Da mala'iku da annabawa duka ba su kai wannan matsayi ba, wato na abauta musu tare da Allah.
كان هذا تحقيقا للتوحيد.
Wannan magana sunanta tabbatar da tsantsar tauhidi.
ولم يكن هذا سبا لهم.
Wannan magana haramun ne a kira ta zagin annabawa.
ولا تنقصا بهم.
Haramun ne a kira wannan magana sukar annabawa.
ولا عيبا لهم.
Haramun ne a ce wannan magana sunanta aibata annabawa.
وإن كان فيه بيان نقص درجتهم عن درجة الربوبية.
Ko da ko wannan zance ya ƙunshi bayanin cewa annabawa sun gaza, sun kasa su kai matsayin abauta musu tare da Allah.
فنقص المخلوق عن الخالق من لوازم كل مخلوق.
To ai dama haka abin yake, kasancewar duk wani abin halitta ya zama bai kai matsayin wanda ya halitta ba, ai wannan lazimi ne ga kowane abin halitta.
يمتنع أن يكون المخلوق مثل الخالق.
Ba zai taɓa yiwuwa abin halitta ya zama daidai da wanda ya halitta ba.
الملائكة والأنبياء كلهم عباد الله يعبدون.
Da mala'iku da annabawa dukkaninsu ba su da wani matsayi sama da kasancewarsu bayan Allah, ba su da aiki sai ibadar Allah. Kama kala ta'ala, kama yadda Allah ta'ala ya ce.
لا يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Da ɗai Annabi Isa bai taɓa ƙyamar a jingina shi zuwa ga Allah a matsayin bawa ba.
وقال
Walal mala'ikatul muqarrabuna, haka mala'iku makusanta ba su taɓa ƙyamar kiransu bayin Allah ba.
وقال رحمه الله تعالى.
Bal suna alfahari da wannan siffa ta kasancewar su bayin Allah, saboda sun san ita ce daraja mafi girma da suke da ita a wajen Allah, kuma da ita suka fi kowa cikin halittun Allah.
الله أكبر.
Mu je malam.
وقال رحمه الله تعالى.
Ibn Taymiyyah ya ce, Allah ya masa rahama.
فإذا نفي عن مخلوق ملك أو نبي أو غيرهما شيء من خصائص الربوبية.
Fa idza me?
فإذا نفي عن مخلوق.
Ibn Taymiyyah ya ce fa idza nufiya an makhluqin.
فإذا نفي عن مخلوق ملك أو نبي أو غيرهما شيء من خصائص الربوبية.
Ibn Taymiyyah ya ce idan aka kore wani abu cikin siffofin Allah daga mala'ika cikin mala'iku ko annabi cikin annabawa,
وبين أنه عبد الله.
aka yi bayani cewa shi bawan Allah ne, bai kai abauta masa ba tare da Allah.
كان هذا حقا واجب القبول.
Wannan magana gaskiya ce, wajibi ne a karɓe ta.
وكان إثباته من إطراء المخلوق.
Wa kana isbatuhu, kuma tabbatar da wannan magana, a'a, wa kana isbatuhu, kuma tabbatarwa da abin halitta wani ɓangare na sifofin Allah, min itra'il makhluqi, yana cikin babun wuce gona da iri kan abin halitta.
فإن رفعه عن ذلك كان عاصيا بل مشركا.
Fa in rafa'ahu an zalika kana asiyan bal mushrika. Duk wanda ya daga annabawa daga matsayin kasancewarsu bayan Allah ya ba su matsayin bautar Allah, kana asiyan, ya saba wa Allah, bal mushrikan, ya zama mushriki.
وقال رحمه الله تعالى.
Ibnu Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa:
وهذا نظير ما ذكره الله تعالى عن المشركين.
Wannan shine daidai da abin da Allah ta'ala ya faɗa game da mushrikai.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aka alladhina wa idza ra'aka alladhina kafaru, idan waɗanda suka kafirta suka ganka, in yattakhidunaka illa huzwa, ba sa riƙar ka sai a matsayin abin izgilanci, suna cewa a hadha alladhi Yanzu wannan ne wanda yake aibata alihatakum, ababan bautar ku.
كفروا إن يذكر آلهتكم. وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Sun manta su kuma suna aibata bautar Allah, suna suka ga tauhidi da kaɗaita Allah.
فكانوا ينكرون على محمد صلى الله عليه وسلم أن يذكر آلهتهم بما تستحقه.
Sun kasance suna aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karya siffanta ababen da suke bauta da cewa ba su kai a bauta musu ba, ba su yadda da wannan ba, suna ganin tauye su ne, Suna ganin tawayar darajar su ne, sauke su ne daga matsayinsu in aka ce ba su kai a bauta musu ba.
قال رحمه الله تعالى.
Qala rahimahullah, Ibnu Taymiyya ya ce
وهم يكفرون بذكر الرحمن ولا ينكرون ذلك.
Sun manta cewa sun kyamaci ambatan Allah, sun kyamaci kadaita Allah.
وهكذا من فيه شبه من اليهود والنصارى والمشركين تجده يغلو في بعض المخلوقين من المشايخ.
Hakanan duk wanda yake da kamanceceniya da waɗannan arna, zaka tarar da shi yana da irin wannan siffa. Na'am.
تجده يغلو في بعض المخلوقين من المشايخ أو الأئمة والأنبياء أو غيرهم.
Zaka tarar da shi yana wuce gona da iri, yana bawa annabawa matsayin Allah, yana ba su siffofin Allah, amma kuma
أيوة، فإذا ذكروا بما يستحقونه أنكر ذلك.
Idan aka kore abin da yake tabbatar musu na siffofin Allah ko matsayin Allah, an kara zalika, sai ya inkari, ya ce bai yadda ba.
ونفر منه.
Sai ya fushi.
وعادى من فعل ذلك.
Sai ya kafa gaba tsakaninsa da wanda ya kwaɓe wa annabawa abin da ya sa musu na siffofin Allah.
وهو وأصحابه يستخفون بعبادة الله وحده.
Sun manta su kuma a daidai wannan lokaci suna faɗa da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada.
وبحقه وبحرماته وبشعائره ولا ينكر
Suna sukan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada.
قال رحمه الله تعالى.
Na'am. Malam, ja bakin nan da kyau mu je.
ومعلوم أن المشركين من أعظم أعداء الله عز وجل.
Babu shakka abu ne sananne mushrikai sun fi kowa gaba da Allah, su ne makiya Allah. To mu je.
فأمر الله تعالى بالتأسي بإبراهيم ومن معه.
Sai Allah subhanahu wataala yayi umarni a yi koyi da Annabi Ibrahim da waɗanda suke tare da shi.
لما تبرؤوا من المشركين وما يعبده المشركون.
Lokacin da suka barranta daga abin da mushrikai suke bautawa, kuma suka barranta daga mushrikai.
وأظهروا لهم العداوة والبغضاء حتى يؤمنوا بالله وحده.
Suka bayyana wa mushrikai gaba mai tsanani har sai sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai.
فالمشرك والآمر بالشرك والراضي به معاد لله.
Da mushriki
والآمر بالشرك
da wanda yake umarni ai shirka, waɗannan duka abokan gaba ne ga Allah.
ومن عاد الله فقد عاد أنبياءه وأولياءه.
Duk wanda ya yi gaba da Allah yayi gaba da annabawa.
وأما من آمن بما جاءت به الرسل فلم يعادهم ولم يعاندهم.
Amma wanda ya yi imani da abin da annabawa suka zo da shi, bai yi mu'anada ba, bai yi taurin kai ba, bai ƙi miƙa wuya ba.
قال تعالى: قل يا أيها الكافرون. أيوة. قال الله وقال رحمه الله تعالى.
Ibn Taymiyyah ya ce Allah ya masa rahama. Na'am.
وهنا موضع يستشكل.
Da Allah jama'a ku tsaya ku fahimci wannan, shine abin da nake taimako alƙawari nace za a karanta ku ji. Shine fassarar zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Ibn Taymiyyah ya ce me? Mu je Malam Habibu, ɗaya bayan ɗaya.
وهنا موضع يستشكل.
Nan
قد يستشكل.
Huna mawdi'un qad yastashkilu. Nan ga wata magana mai yiwuwa za ta iya ruɗa wasu daga cikin mutane su kasa fahimta, kuma aya ce ta Alƙur'ani.
وذلك أنه صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح.
Wannan magana shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi.
أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waƙa mafi gaskiya da aka faɗa, wata magana ta waƙa da aka taɓa faɗinta ta gaskiya, ita ce abin da Labid ya faɗa.
ألا على كل شيء ما خلا الله باطل.
Me ya ce Labidu ɗin? Labidu ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Labidu ya ce ala harfu istiftahin wa tanbihin ko ya ce ala kullu ma khala Allah batilun. Labidu ya ce kai Duk abin da ba Allah ba shirme ne. Manzo Allah ya ce kuma abin da wannan mawaƙin na jahiliya ya faɗa gaskiya ne.
وهذا مثل قوله تعالى.
Wannan abin da aka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Manzo Allah ya gasgata, ya ce abin da Labidu ya faɗa gaskiya ne. Kullu ma khala Allah batil, duk abin da ba Allah ba shirme ne. To me ake nufi duk abin da ba Allah ba shirme ne? Annabawa shirme ne kenan? Annabawa shirme ne tunda su ba Allah ba ne, su ma shirme ne? Me ake nufi duk abin da ba Allah ba shirme ne? To shine istishkal din, shine abin da zai iya rudar da wani. To me ake nufi duk abin da ba Allah ba shirme ne? Mu je malam.
وهذا مثل قوله تعالى.
Wannan maganar ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من هو الباطل.
Zalika. Zalika, haka ta faru, bi anna Allah, saboda kasancewar Allah, huwal haqqu, shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi, kuma duk abin da ake kira koma bayan Allah ake bauta masa, huwal batilu, shine shirme, shine banza. Duk abin da ake kira koma bayan Allah shirme ne, banza ne. Mu je.
وفي الآية الأخرى وأن ما يدعون من دونه الباطل.
To ya kenan? A wani wajen kuma a Luqman, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, duk abin da ake kira koma bayan Allah shirme ne.
والمراد بالباطل ما لا ينفع.
Fal muradu bil batil ma la yanfa. Tsaya, tsaya mala Habibu, a gane wannan. Fal muradu bil batil ma la yanfa. Menene batilu? Idan aka ce shirme ko banza, ana nufin abin da amfanin da ake samu, amfanin da ake nufi daga wannan abin babu shi, ba a same shi ba, to sai a ce ai shirme ne. Kama yanzu malam, ka shigo ka ga motoci uku ko huɗu a gidana, ɗaya ba taya, ɗaya tana da matsalar taya, ɗaya tana neman ringi, ɗaya tana da matsala ta kaza. Motoci uku dai, amma babu wacce za a je Zariya da ita. Ka gane? Ce ga motoci wannan ai duk, aka ce wannan ai duk banza ne. Me ake nufi duk banza ne? Ana nufin ba motoci ba ne? Ana nufin menene? Annaf'ul alladhi yurja minha. Menene amfanin da ake samu daga mota? Ba hau ba. In ba a samu hawan ba, ta zama me? Sai a ce banza. Ka gane ma a karamar kallon?
واضح.
Ma'ana duk abin da aka ce wa banza, wato abin da ake so a samu daga wajen san ba a samu ba, ya zama banza. To duk wanda ya ɗauki annabawa a matsayin ababen bauta da zai bauta musu, ya roƙe su koma bayan Allah, ya dogara da su koma bayan Allah, ya nemi biya bukatunsu koma bayan, ina ba muna fahimta, ba annabawa ne banza ba, riƙarsu a matsayin ababen bauta koma bayan Allah shine banza, saboda ba za su tsinana masa komai ba. Duk wanda ya riƙi annabawa da mala'iku a matsayin ababen bauta, shikenan, aje kawai, aje. Wato wal muradu bil batili, abin da ake nufi batil, banza, ma la yanfa, abin da ba zai iya cutarwa ba, zai iya amfanarwa ba. To haka duk wanda ba Allah ba batilun, ko ba haka ba? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Wanda yafi kowa a wajen Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka ce sanar da duniya shi kansa bai mallaka wa kansa cutarwa ko amfanarwa ba. Da haka kullu ma duna Allah batilun, duk wanda ba Allah ba banza. Me banza? Wato ba za a iya riƙonsa a matsayin abin bauta ba. Ba wai annabawa ne banza, annabawa gaskiya ne, Allah ya aiko su. Eh, annabawa gaskiya ne a matsayinsu na annabawa, amma annabawa a matsayin ababen bauta, wannan banza ne. Jama'a kun fahimta? Akar makalla muna tare?
واضح.
To mu je malam, mu je malam. Sai ya ce me? Wa kullu ma siwa Allah azza wa jalla la tanfa'u ibadatu.
نعم.
Eh.
قال رحمه الله تعالى: وكل ما سوى الله
Wa kullu ma siwa Allah la tanfa'u ibadatu.
وكل ما سوى الله عز وجل لا تنفع عبادته.
Duk wanda ba Allah ba, bautarsa ba ta da amfani, ta zama banza.
كما في
Ba annabawa ne banza ba, bautarsu koma bayan Allah ita ce banza, saboda ba ta da amfani, ba ta da amfani. Bautarsu koma bayan Allah shine banza. Amma su annabawa gaskiya ne, Allah ne ya aiko su. Amma wanda ya riƙe su a matsayin ababen bauta ya kama kafar wala, su ma ba su mallaka wa kansu ba. Ranar gobe kiyama tsine masa ma za su. Wa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum Fil hayati dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Da haka duk wanda ya riƙe wani koma bayan Allah ya riƙe shi abin bauta, sai ya tsine masa, sai ya kafirce masa. Za a tara Kiristoci ranar gobe kiyama, Annabi Isa ya kafirce musu, ya barranta daga gare su, Annabi Isa ya tsine musu, kamar yadda wannan ayar ta faɗa. Duka duk wani abin bauta da aka bauta wa sai ya tsine wanda ya bauta masa. Wa yal'anu ba'dukum ba'da wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا kabira. Da haka duk wanda aka riƙa koma bayan Allah sai ya tsinewa waɗanda suka bauta masa, ya kafirta, ya barranta daga gare su. Da haka bautar annabawa shirme ne, batilun. Bautar mala'iku shirme ne, batilun. Kai jama'a, wannan aƙidar wallahi da ita kawai za mu samu rahamar Allah. Ku riƙe ta da kyau. Babu abin da za mu haɗu da Allah da shi mu samu rahamar Allah sai wannan. Mu je, Malam Habibu.
قال رحمه الله: إن هذا يدخل فيه كل ما عبد من دون الله من الملائكة والأنبياء.
Duk wanda ba Allah ba ya shiga ina?
Ya shiga cikin batil.
Batilun. To mu je.
Wa haula qad sabaqat lahum min Allah ta'ala al-husna, fa kayfa yadkhuluna fi ismi al-batil?
To ga tambayan nan. Idan mai tambayar ya ce wa haula qad sabaqat lahum min Allah al-husna, annabawa da mala'iku, sabaqat lahum min Allah al-husna, waɗannan da Allah ya riga ya zaɓe su, Allah ya ba su matsayin da ba mai kamo su, masu wannan daraja da kima cikin halittun Allah, ya za a yi a ce su batil ne? Ya za a ce wa annabawa batil? Ina amsa?
وكيف قوله تعالى، وكذلك قوله تعالى: فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Wa fadhalikum Allahu rabbukum al-haqq famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal. Ya za a ce annabawa dalal?
فيقال إن المراد فيقال إن المراد عبادتهم والعمل لهم باطل.
Abin da ake nufi ibadatuhum batil, ba su ne batil ba. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، أي عبادتهم من دون الله. Da haka wato batil, ibadatuhum min dunillah shine batil. Da haka ba su ne ba annabawa ne batil ba, ba Annabi Isa ne batil ba, bautarsa koma bayan Allah shine batil. Idan muka ce wa Kiristoci antum ala batil, wato ibadatu Isa min dunillah batil. Ku gane, akramakallahu?
Na'am.
Hakan muka ce wa 'yan Tijaniya antum ala batil, wato ibadatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min dunillahi batil. Kafarna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilaha wa innama nu'minu bihi rasula nabiyya. وكذلك جميع الأنبياء كفرنا بهم، كفرنا بكل ما يعبد من دون الله. Kun gane jama'a? Wa amanna billahi wahda wal anbiya.
شيء أنه لا شيء لانتفاء المقصود منه.
Idan aka cewa abu la shay'a, kamar misalin da muka buga na mota, kace ga motoci amma duk ba wacce za ta je Zaria, ce ai ba mota ana ko Habibu?
لانتفاء المقصود منه.
Misali ka leko ka ce ai duk ba mota, tunda duk ba wacce za ta kai Zaria.
Na'am.
Akwai mota?
لا.
Aka ce ba mota ana, ga motocin kuma kana kallo, ka ce a ai ba mota. Lintifa'il maqsud minhu.
Wa in kana mawjudan.
Domin al-maqsudu In dai ba a samu al-maqsudu, abin da ake nufi daga wannan abin, in bai samu ba, to la shay'a, wani abin ya zama babu.
وإن كان موجودا.
Ko da gashi nan kuru-kuru ana kallon sa.
كما يقول المحدثون عمن ليس بثقة.
Kama yanda malaman hadisi suke cewa game da rawin da ba siƙa ba ne, ba amintacce. Karkace laisa bishe, sun ce ma ba a haife shi ba, ƙarya ne. Ba wani Muhammad ibn wane ne al-Qurqusani, ba wani nan ba a haife shi ba, tunda an ce laisa bishai. Ko Mus'ab wane ne al-Qurqusani, laisa bishai. To ba laisa bishai ba ana nufin babu shi ba. A Malam Habibu.
Na'am.
Yanzu me zaka ce kawai akan maganan nan?
Karatu, alhamdulillah.
Yi mana tsokacinka mu rufe da shi kawai. Ina ganin wannan ya isan. Allah yadda Malam Ahmad Tijani Guruntum ya fahimci saƙonmu, Kuma jama'a sun gane abin da muke magana. Kuma kamar da kuka sani, mu da taimakon Allah subhanahu wataala da iyawarsa, ba mu zo muna magana wai don mu burge wani ba. Gaskiya ba kun sani ba wanda muka zo burgewa. Ina ba ta muna fahimta. Ba kuma wanda muka zo muna abin nan. Haka magana ce muke ganin kama nauyi ne, wajibi ne mu sauke shi. Kuma ba mun zo cin mutuncin shi Malam Ahmad Tijjani Guruntum ba, saboda muna ganin yana da wani nau'i na amfani cikin al'umma. Allah ta'ala ya datar da shi. Da haka maganar da muke shine dai malam ya lura cewa ya yi kuskure mai girma a nan, wanda akwai haƙƙi na al'umma a wuyansa, ya dawo lallai ya janye wannan magana a insha Allah ta'ala. Kuma mun san ba nauyi za ta yi masa ba, saboda mutum ne da muke masa hasashen ikhlasi sosai. Wannan ya ja maganganunsa suke da tasiri. Idan mutum ya faɗi magana dan Allah, sai kaga ta yi tasiri. Akwai masu wa'azin da yawa, amma wa'azin nasu kama iska, baya amfanin komai, ba wanda yake saurara, saboda su ma ƙarya suke yi. Me ƙarya suke? Su ma abin da suke faɗan ba aiki suke da shi ba. To amma shi da alama Malam Guruntum abin da yake faɗa ɗin nan shine har zuci. To shi yasa al'umma su sai kaga suna aiki da abu, wa'azin yana tasiri. To in Allah yadda ikhlasin sa zai ba shi ƙarfin gwiwa karɓar gyara daga duk inda ya fito masa. Daga duk inda gyara ya fito masa, muna sa ran zai karɓa kuma zai gyara. Malam, me zaka ce akan wannan ƙarin gyara?
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bautar Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma tabbatar masa da dukkan ababen da yake banta da su shi shi kadai subhanahu wa ta'ala, da kuma bayanin cancantarsa da abauta masa. Na daga cikin salon da Allah ta'ala yake tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani shine bayanin gazawa da gajiyawar duk wanda ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Allah yana ɗaukar waɗanda ba shi ba, idan aka bauta musu ko aka haɗa su da shi, sai bayanin gajiyawarsu da kasawarsu da kasancewarsu ba su kai ba kuma ba bakin komai suke ba. Wannan salo na tanaqqus ga duk wanda ba Allah ba subhanahu wata'ala, tawayar duk wanda ba Allah ba, wannan salo ne na Alqur'ani. Qur'ani cike yake da Allah subhanahu wata'ala ya bayanin gajiyawa da kasawa da rashin cika da rashin tambatsa da rashin isa da rashin kaiwa da duk wasu kalmomi da zaka fara masu wannan ma'anoni. Alkur'ani cike yake da jingina wa duk wanda ba Allah ba don tabbatar da girman Allah da tauhidi. Wannan ma'anoni yana daga cikin ma'anonin da suke nauyi ga dukkan wani mushriki. Babu wani mushriki a farko ko a ƙarshe yana takaicin bayanu ajizi ma'budati min dunillah.
Wato bayanu ajizil aliha.
Lokacin da aka dirfafi bayanin gajiyawa da kasawa da rashin kaiwar ababen bautar su ba ko ba bayan Allah, wannan abin yana musu raɗaɗi, shine zagi.
Kuma topic ne na Qur'ani.
Wannan shine zagi.
Qul ud'u allazina za'amtum fala la yamlikuna mithqala fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, da kuma la yamlikuna mithqala dharratin.
min dunillah Haka zaka ji. Haka zaka ji Allah subhanahu wataala yana yake cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa man an du'a'i, sai Allah ya ce ghafilun. Ma kana ma roƙon nasu ma suna can suna rafkana ma san kana yi ba. Wannan duk bayani ne na gajiyawa. To cikin wannan bayanin na gajiyawa dukkan wanda ba Allah ba, har annabawa Allah yana yi wa haka cikin Alqur'ani. Har annabawa, har ɗaya cikin ulul azumi, lokacin da aka ɗaga Annabi Isa za ka kai shi matsayin Allah, shine malam ija mana sai Allah ta'ala yake cewa mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qabli rusul wa ummu siddiqa. A bayan wannan sai Allah yake cewa qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an wallahu huwas samiul alim. Sai Allah ta'ala yake cewa ta yaya za ku bauta wanda ba zai iya tsinana muku komai ba? Dole ne a yi bayanin gazawar Annabi Isa da rashin tumbatsarsa a daidai lokacin da ake raddi ga Kiristoci. Yanzu muka zo muna magana da Kiristoci suna bautar Annabi Isa, me za ka ce musu kai musulmi? Dan faɗa mana irin kalmomin da za ka faɗa ka hana su bautar Annabi Isa. Misali za a babu kawai, kowa ya babu misali. Na ɗauka in kana musulmi kake so ka hana Kiristoci bautar Annabi Isa, za ka ce masa ya kuke bautawa wanda bai yi halitta ba? Kaga daga cikin wannan tawaya ce, kana kore mai wani abu na kamala, domin yin halitta kamala ce. Sai kake kore bai yi halitta ba, bai mallaki komai ba, bai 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 bai. Wannan tarin korewar da kake ta masa Tawayarsa ce, amma daga matsayin ubangijintaka.
Malam, sai ka tuna maganar sahibu Yasin.
Yawwa.
Sahibu Yasin ya ce, mutumin suratu Yasin.
Ah, wannan.
A attakhidhu in yuridini rahmanu bi durrin lan in yuridini rahmanu bi durrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun.
Durrin hal la lan tughni Inni idan
lafi dhalalin mubin, inni amantu bi rabbikum.
Saboda haka bayanin gazawar wanda ba Allah subhanahu wataala, to abin da ya faru da shi Malam Ahmad Tijjani Guruntum, ya kore rantsuwa sai da Allah subhanahu wataala. Da ya kore ta, alhamdulillah, wannan tauhidi ne ba. Ya fassara kuma hadisin Maki alaihi salatu wasallam cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Bai tsaya iya nan ba, sai wani gagarumin aiki. Yanzu ana rantsuwa da shehunne, ana rantsuwa da itace, to rantsuwa da manzon salama an karushe ta karushe din na ƙasa, sai ya ɗauko daga sama. Kun ji wani tarlin tauhidi dai. Sai ya ce dan haka hatta annabi sallama ba a rantsuwa da shi. Wannan ma gagarumin aiki.
Yayi ƙoƙari nan.
Korewa rantsuwar daga wanda shi ya fi kowa daraja, wato annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya fara kore masa cancantar a rantse tare da shi, ya kore masa abu rantse tare a rantse da shi ko ba tare da Allah subhanahu wataala. To inda ya samu matsala sai ya ce cancanta. Ita kalmar cancanta shine Allah subhanahu wataala in yana kiran a kadaita shi da bauta, yana allala hakan da cancantarsa shi shi kadai, kasancewar kuma da kuma kasancewar duk wanda ba shi ba bai cancanta ba. Me nake nufi shine abin da yasa ba ma bautar duk wanda ba ma bauta ba kawai ba ma bautar sa ba ne ba saboda mu ma ba mu san me yasa ba. Mun san me yasa ba ma bautar su. Mu mun san me yasa ba ma bautar Annabi Isa, shine bai isa ba. Mu mun san me yasa ba ma bautar Annabi Muhammad. Mu mun san. To wannan gabar idan ba a riƙe ta ba, to babu abin da aka yi a cikin da'awar tauhidi gaba ɗaya. Ma'ana idan ya zamto kin bautar wanda ba Allah ba, ba a ki bautarsa ba wai dan bai gasdan ya gaza ba, dan bai isa ba.
ba li ajzihi ba, dan bai isa ba,
Wai kawai ana kin bautarsa ne ba a san me yasa ba, la'alla kawai me saboda ba a ce ba, Saboda shari'a ta hana.
kawai saboda hani, saboda shari'a ta hana.
A'a, Da shari'ar ta hana, ta faɗi me yasa ta hana.
ba haka ba ne. Idan bai isa ba.
Sai Allah yake cewa afa man yakhluqu kaman la yakhluq. Wanda yake halitta daidai yake da wanda bai halitta. Kaga kenan bayani ne ake maka na cewa Allah subhanahu wataala ya cancanta bauta masa saboda kasancewar shi yayi halitta, wanda kuma ba shi bai cancanta bauta masa ba saboda me? Saboda bai yi halitta ba.
Mala Habibu, afwan. Allah ta'ala ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan
wa hum wala wala hayatan wala
wala nushura. Ka duba ga ayan nan.
Allah subhanahu wa ta'ala
wattakhadhu min dunihi alihatan.
Allah ta'ala ke cewa sun je sun kakkama ababen bauta kuma bayan sa waɗanda duk cikin su Me yasa aka ce Ba su halitta komai, su ma Ababen halitta ne.
Me dalilin kada a bauta musu? la yakhluquna shay'an? wa hum yukhlaquna.
Wanda bai halitta ba kuma kansa ma bai halitta ba, kansa ma sai da aka taimaka aka halicci kansa da kansa.
To Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an.
Sannan ba su iya mallaka wa kansu wani amfani ba, ba fa su mallaka wa wani ba tukunna, ana maganar ba su mallaka wa kansu.
Yawwa, da haka ba kawai hani ba ne.
Ba kawai hani ba ne, a'a, saboda gajiyawa ne, saboda rashin cancanta, saboda rashin kaiwa, Saboda matsayinsa bai kai ba.
Muna da Gajiyayyu ne. Ba su kai ba. Ba su isa ba.
To wannan fiqhun Alqur'ani cike yake da faɗinsa cewa saboda ba a kai ba. Saboda haka me yasa ba a rantsuwa kaɗai sai da Allah, har annabi za a rantsa shi ba? Saboda bai kai ba.
Bai isa ba.
Saboda bai isa ba. Me yasa bai isa ba? Saboda ba sa'an Allah ba ne ba, ƙasa da Allah yake, bai kai Allah ba. Allah subhanahu wataala shine mai kamal da cika da girman da ya kai wannan girma na a rantse da shi. Annabi bai kai girman a rantse da shi ba. To wannan karatun na bai kai ba shine abin da kowa yake tsoron ya faɗa ba. Duk cikarsa a cikin Qur'ani malam.
Wai saboda mushrikan
Duk waɗannan ayoyin da kake ja ka kwana kana jan su.
Wai saboda mushrikan Tijaniya.
Wai saboda yan Tijjaniya kawai. Yan Tijjaniya mu mun faɗa Annabi sallama bai kai a bauta masa ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bai kai a sujuda gare shi ba.
Wai saboda mushrikai Wai su wai sun tsaya sun dage, in ka faɗi tauhidi za a ce ka zagi annabi.
Ya kashe ka zagi annabi.
To mu yau shekara nawa kuna faɗa?
Saboda haka ba za mu taɓa daina faɗa wannan ba, ko fa za a mutu fa ba za a taɓa daina faɗa wannan ba. Sannan masu da'awar tauhidi, ku saki jiki fa. Irin wannan kankame jikin mutum yana so ya da'awar tauhidi ya kuma, amma yana ta faman juye-juye, yana kallon waɗancan mutanen ba Allah ba, ba Alƙur'ani da irin waɗannan ayoyin ba. Wallahi wannan matsala ce cikin da'awar tauhidi, kuma rusa tauhidi za irin yadda kuka ga yanzu wannan kalmar ƙarshe tana warware ta farko.
To abin da zai ci gaba da faruwa kenan. Allah ya samu dace.
To jama'a, shine kawai abin da ya rage a kiran waya. Bari mu dan daga kiraye kiraye ma WhatsApp call only. WhatsApp call only. Shine lambar mu dai da kuka sani. 090 61 38 16 43. WhatsApp call only. WhatsApp call only. WhatsApp call only jama'a, ta WhatsApp call za a kira.
Ina ba matsalar network ko ne?
Network ne. Assalamu alaikum warahmatullah, da wa muke magana?
Ana magana da Mustapha Abu Albani daga Gombe.
Malam Mustapha daga Gombe, bismillah a gurguje.
Malam, karatu ya kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ina yi wa dan uwa Malam Abu Aman dawa lafiya.
Masha Allah, jazakallah khairan.
Madalla, karatu ya fita, Allah ya sa albarka. Ina ma barka da kai.
Jazakallah khairan, muna godiya malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci malam.
Ina yi wa Malam Habibu Abu Aman barka da zuwa tare da kai bayan kun dawo daga aikin hajji. Ina muku lalle marhaban da zuwa.
To masha Allah, jazakallah khairan. Malam Abubakar daga Hadeja ko?
Abu na gaba. Eh, shine akramakallahu. Abu na gaba kuma shine ina fata wannan nasiha da tsokaci da kai, Allah ba Malam Guruntum damar karɓar wannan nasiha taka.
Marhaban. Amin amin. Insha Allah.
Ina masa wannan dan insha Allah zai karɓi wannan nasiha taka wannan
Eh ai ba shi da matsala, Malam Guruntum zai karɓa insha Allah.
Eh, insha Allah, Allah ba shi iko.
Barakallahu fikum, jazakumullah khairan. Hayyakumullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Baffa Hotor, Allah ya saka da alkhairi, mun ji karatu.
Barka dai, da muke magana? Gyara wani abu. Yau to ci gaba, ci gaba, me kace?
Yawa. Ana na ce wannan ita ce da'awar suna ko da mutum na cikin ku in ya kuskure ya hito a gyara.
Yawo to muna jin ka, eh.
Yawa, a gurguje abin da nake so in faɗa akan nan guraren malam.
Eh.
Dangane da kai ma malam.
Dangane da me?
Dangane da gyaran da kai na kalmar tauhidi.
Eh.
Kira na ga yan uwa Ahlus sunna kasi tunanin ko wani cin mutunci ne ko abin nan, ba wanda ya wuce a gyara mai in yi kuskure.
A in ka ji wani ya ɗauki wannan a matsayin cin mutunci, to dan iska ne, ba Ahlus sunna ba ne. Duk wanda ya ɗauki wannan raddin wai cin mutunci ne, dan iska ne, dama ba sunnar yake yi ba. Bai ma fahimce ta ba, to ku rabu da shi wannan. Amma duk wanda ya fahimci tauhidi, ya fahimci sunna.
Ai ba wani malami da yake makalewa ya ce ba za a yi mai raddi ba. Ka gane? Ai duk wanda ka ji ya ce wai bai yadda ba, wai me yasa za a yi wa raddi, wai a kira shi ta waya kadai. Yanzu wannan ilimin duka mu ajiye shi a ce ta waya kawai aka gaya wa malam. Ai wannan ilimin namu yanzu, da wannan ilimin da muka yi magana, idan malamai 100 za su zo su irin wannan bayanin, ana buƙata ko ba a buƙata? Amma ka ji mutum wai saboda jakanta wai a faɗa ta waya can, wai a bar duk karatun nan. Ai yanzu idan malam, misali, idan muka gaya wa Malam Guruntum ya fito ya yi karatu ya gyara wannan kuskuren nasa, to in an samu malamai 1000 suka sake yin ƙarin bayani, ana buƙata.
Gaskiya ne.
Tauhidi ne fa.
Gaskiya ne.
Malamai 1000 su zo su ƙara yin bayani, ana buƙata. To kuma menene, akwai cin zarafi ne ko cin mutunci a nan? Shi dama ya taɓa cewa shi mala'ika ne, shi Guruntum? Eh?
Na ce ba.
Ko ya ce ba ku ji suna na wani iri ba, ni ma mala'ika ne. Ya taɓa faɗar haka?
Sannan
To in ka ga mutum yana jin wai wai me yasa za a yi masa raddi, dan iska ne kawai, ba Ahlus sunna ba ne.
Kana ji, malam?
Eh, ina jin ka.
Kai wani bayani akan cewa tsoro na yan bid'a kan su yi mutane shi da wasu malamai na Ahlus sunna suka fada shi ke sa wani abin kalmar tauhidi suna son su faɗa, jin tsoron ka ai wannan shirin abin nan. Ko karatu suka zo, maimakon su tauhidi ya ɗauko bawon sallah ko biyayya ga iyaye ko zakka, ko sai ka ana ta baya baya da kalmar tauhidi. Gaskiya a wannan magana haka.
Eh, akwai haɗari, akwai haɗari. Wasu duk suna ta tsoro wai kada in sun fara jawabi ai musu sharri a ce sun zagi annabi. Yanzu dai ka duba ka ga yadda suka yi taiwa Lawan, duk abin da Malam Lawan ya zo ya faɗa sai a ce zagin annabi ne, gobe ma a dawo a ce ya zagi annabi. Amma kaga alhamdulillah Malam Lawan bai taɓa rauni ba, ya canza topic, ya daina karantar da tauhidi.
A wallahi malam ai ya tsaya nan guraren.
To kaga alhamdulillah, to haka ya kamata duk wanda yake jingina kansa zuwa ga sunna, haka ya kamata ya zama. Ko?
Gaskiya ne, malam Babba.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To Allah ya datar da mu, jazakallahu khair. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Sunana Bashir Hamza, ina kira da nan Goron Dutse.
Malam Bashir Hamza daga ina?
Goron Dutse, Goron.
Daga Goron Dutse. Malam Bashir, muna maraba, bismillah.
Malam Baffa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Ubangiji Allah ya saka wannan naku a mizanin ku na ayyukan alkhairi.
Amin, amin, muna godiya Malam Bashir.
Malam Baffa, ni tsokaci nake so ni ma zan yi. Da kuma fatan alkhairi ku gare ku da kuke da wannan jarumtar wacce annabawa Allah yake bawa ita. Wannan shine usuluddin gabaki ɗaya. Amma Malam Baffa, kullum mutanen nan gaji da mu suke, wahalar da mu suke yi. Wallahi in ana wani abin a harkar addini sai ka ji uwa ka faɗi ka mutu.
Eh, da takaici ƙwarai.
Saboda ga gaskiya a fili, ayoyin Alkur'ani, mu ba karanta Alkur'ani muke yi mu wuce ba, tadabburin shi muke yi. Muna kallo yadda Allah yake bambanta haƙƙinsa da na waninsa. Amma simple arithmetic, waɗannan mutanen gashi dai ga littattafai, ga Alkur'ani a gabansu. Amma sai ka gaya wa mutum kai da shi ma ya ma inkari. Ni ina da abokin da in ya tafi Saudiya, shi annabi yake tafiya roƙo. Na gaya mai, na ce wannan abin da kake yi shirka ce.
Shirka ce wallahi, ga asarar ticket.
To wallahi malam, har gaba.
Eh. To amma yanzu kaga Madabo a jihar Kano, unguwa mai tarihi na karatu da ilimi.
Kwarai da gaske.
Gidan babban malami na Madabo.
Sananne ne malam.
Sarkin malaman Kano ma ai daga Madabo ne ko?
A gidan babban malami suke.
Babban malami ko? Kaga Madabo. To amma a ce a samu irin wannan.
Wallahi Malam Baffa, wannan ina kasuwa, na baro kasuwa muka tafi akan wannan matsaloli.
Kuma akan wannan abin din su wannan Abul Fatai sun zo wani hotel sun sauka. Shi dai wannan din ya kuma ja na, ni na zaci da shi za mu tattauna. Ni ban riƙe komai ba, na dai da su Abul Fatahi. Na shiga ne alwala, dama ban yi sallah ba, na zo muka zauna akan, sai da suka yi ittifaqi zan bai san gaibo ba. Amma Allah yana san muka yi ittifaqi akan wannan, amma yaron nan da muka dawo kasuwa ci gaba da yin
Eh. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Malam Bashir.
Kamar shi sai maimaita abin da ni da ya yarda cewa lallai wa'in abubuwa ne guda uku a lokacin muka tattauna duka, sai da muka yi ittifaki a guda biyu. Ɗaya ne ba mu samu wannan ba, amma wallahi abin da yake ban mamaki sai in gan shi a social media ya ci gaba da yin wa'annan abubuwan.
Allah ya kyauta, Malam Bashir, jazakallah khairan.
Allah saka muku.
Allah ya datar da mu. Jazakumullah khairan. Amin, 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 Malam Bashir, muna godiya sosai. To ina ga za mu ɗauki kira na ƙarshe sai mu haƙura. Na ga kama wani bawan Allah na yana ta ƙoƙarin kira. Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da muke magana?
Aka kalla, ina wuni, da Alhaji Mas'ud daga Abuja.
Malam Mas'ud daga Abuja, muna maraba. Bismillah.
Yawa, an taɓa kalla, Allah ya saka da kai.
Amin, amin.
Allah ya biya ku.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Da dama ni gaskiya tsokace da su yi kuma sai ka sake magana a kai. Ni a nawa fahimta. Tun ga ya dace an kira malam ta ƙasa a musu bayani su zo gyara da kai. Amma sai ka zo ka yi kuma wani bayani cewa a zo a yi karatu ne har ko malamai shi ma.
Eh, ai ba wani abu ba ne, ai ilimi ne. Dama misali da cin zarafi ne ko wani abu, kaga sai ka ce ai bai kamata ba, da sai a gaya masa tunda zai gyara. To amma magana ce ta ilimi, ko ya gyara ma muka zo mu ma muka sake yi, ai bai ɓaci ba.
Bai ɓaci ba, haka to Allah ya saka.
Yawwa, jazakumullahu khair. To Allah ya datar da mu. Yawwa. To jama'a, da Allah ya haƙuri wanda ba su samu kira ba, a nan za mu dasa aya. Ubangiji ta Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akwai matsalar network haka.